Yake yi mamaki, ya ce to ai wannan shi muke kira wato ainihin stage na embryology, wato ɗan talubin yadda yake samu haɓaka. Yaya annabin musulunci ya san wannan bayan bai je university ba irin namu misali? To ai allamahu shadidul quwa ne, ko ba ka ba? Shine malamin malamai, malami ba da jami'a irin taku ba, shi jami'ar Allah ce, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fata an gane ko? Irin sunanan da yawa daga ciki akwai cewa wani abu da ake kira protoplasm shine jigon rayuwa a cikin duk abu mai rai, amma kuma ruwa kashi 70 cikin ɗari na protoplasm ruwa ne. Allah ya ce waje alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Daga ruwa muke komai rai, ga sunan da yawa. Wal arda ba'da zalika dahaha, ƙasa Allah ya mokaɗa ta. Su ma daga baya suka fahimci ashe ainihin ƙasa is spherical, ba wai ainihin round, ma'ana ba da'ira ba ce, a mokaɗa take. Ƙur'ani ya riga ya wuce ku, ya faɗa tuntun tuntuni ga gaskiyar nan take, ku zo ku karɓi gaskiyar kafin dare ya yi. Sai dai ta bakin shi Zakir yake cewa Ƙur'ani is not the book of science. Sunan shi ba littafin kimiyya ba, sunan shi the book of science, S-I-G-N, sign, aya kenan. Littafin aya ne, ba littafin science S-C-E-I-S ba shi lalaba shi ba ne misali. Amma duk abin da kake ji da shi zaka samu. Shi yasa likita mai Qur'ani ya dosa, domin shi ne ainihin muhimmin, shi ne gagarbado. Saboda haka, saboda muhimmancin wannan bayani muka dan koma don ku ƙara sanin cewa eh lallai wato jin zafi a jikin fata ne, domin gashi Allah cewa idan fata ta lalace za mu canza musu, sai ce mai wata fatar, bai ce wata tsokar ba. Jalla jalaluhu, sadaqallah. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Wannan ita ce aya mai lamba 40, afwan 58 ko, a cikin suratu An-Nisa. Allah ya faɗa jalla jalaluhu, buwaye gagara misali. Inna Allah ya amurukum, Allah yana umartanku, an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainas an tahkumu bil adl. Allah yana baku umarni wato kuma yadda amanoni zuwa ga masu ita ko masu shi amanonin. Wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. In za ku yi hukunci shari'a tsakanin mutane to ku yi da adalci. Inna Allah ni'imma ya'idhukum bi, kai ma dalla da irin wannan wa'azi da Allah yake muku, shine ni'imma kenan. Inna Allah kana sami'an basira, tabbas Allah ya tabbata mai ji ne mai gani ne. To wannan aya akwai dalilin da yasa aya ta sauko. Lokacin da aka je aka ci Makka da yaƙi, ya jama'a an tambaye ku, a wace shekara ne aka yi fatahu Makka? Na tambayar ku. Dole mu ringa sanin tarihinmu. A wace shekara ne aka yi conquest of Makka, cin Makka da yaƙi, wace shekara? Ya jama'a. Na mala. Shekara ta 7. A'a. Na'am. Shekara ta 10. A'a, albarka. Na'am. Ta 9. A'a. To ai dama dole ku ce 8 ɗin. Tunda duk ƙofa an toshe, ba ku da zabi illa ku ce 8. Shekara ta 8 ne. Kun gane ko? Aka je aka yi fatahu Makka. To da aka ci Makka da yaƙi, kafiran Makka suka sallama, sun gaba sarki sai Allah. To sai aka karɓi mabuɗin Ka'aba a hannun wani mutum a lokacin bai musulunta, sunan shi Uthman ibn Abi Talha.
Gashi dai sunan musulmi ne, amma musulunta ba lokacin. Uthman ibn Abi Talha aka karɓi kiɗin Ka'aba, domin a lokacin yani kafiran Makka akwai masu rifada, akwai masu hijaba, akwai masu kaza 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 kaza, akwai masu liwa, wanda in aka fita yaƙi akwai wanda ake kira shine kamar flag bearer, shine liwa, shi ke ɗauke da tutansu. Akwai rifada wanda aikinsa ne ba da abinci, akwai siƙaya ba da ruwa. Wannan shine ma dalilin ranar tarwiyya. In ka san tarwiyya aikin hajji, duk ranar 8 ga watan Zulhijja musulmi mukan yi mu bar Maka, ko ba ka ba, a tafi Mina. Tarwiyya kenan, ran da akan ba wato alhazai ruwan sha, tarwiya. To akwai wanda aikinsa ne, department ne a lokacin a Makka, suna ma jahili suna wannan. Akwai hijaba wanda aikinsa ne kamar mai kula da defense, akwai mai kula kuma da ainihin Ka'aba, kiɗin hannunsa yake. To shi Uthmanu ibn Abi Talhata shi ke da mabuɗin Ka'aba, aka karɓe. To sai Allah ta'ala ya ce Allah yana umartanku waɗanda ke da amanoni a hannu aka danka musu, ko da kun samu galaba, to shi kenan kuma da kiɗin a hannunsu. Wannan abin ya burge Uthman ibn Abi Talha. A kaina Allah ya saukar da aya, ai ba shi da ta illa ya musulunta. Kun gane ko? Wannan shi ke nuna maka kyakkyawan mu'amala. Karka ce dan mutum yana kafiri kuma ka zalunce shi, a'a, sai zama alhakin zaluncin ma yafi a ce kaiwa musulmi ne. Duk zaluncin ai babu kyau. To amma shi wannan shi ba ma dan addinin ba ne, bayan ka zalunce shi kuma kana ba da mummunan sako gare shi cewa ko musulunci ma ka yi amince da abu ɗin. Kun gane ko? Saboda Allah ya ce Allah yana umartan ku an tu'addul amanati ila ahliha, kuma yadda amanoni zuwa ga mazowa su amanonin. Misali aka mai da ki ga Uthman ibn Abi Talha. Wa idha hakamtum bainan nas, in kuka tashi yin hukunci tsakanin mutane gaba ɗaya, ku yi hukunci da adalci. Sayyidina Umar a cikin tarihinsa, Allah ya ƙara masa yadda, ya taɓa cinikin taguwa a hannun wani mutum. Kun gane ko? Umar ne sai taguwar, ya ba da kuɗi. To kamar ko bayan kwana biyu ne sai taguwar ta gamu da matsala. Sai je gun mutum ce, kai ban fa yadda ba, ɗauki taguwar ka bani kuɗi. Na ce sarkin musulmi ma ban yadda ba. Aka yi ja in ja, kuma yasan sarkin musulmi ne. Sai ce to wa kake so zama alƙali? Sai ce Shuraih, wani fitaccen tabi'i ne, sunan Shuraihul Qadi. Ya shahara wajen kamanta adalci a shari'a, kuma ba ruwan shi da kowa aka kawo ƙara. Aka kira Shuraih. Shuraih ya ce, ya amiral muminin, yaya a wani yanayi ka karɓi wannan taguwa? Ya ce salin alin. Kaji sayan gaskiya biyan gaskiya. Salin alin. Ya ce to sarkin musulmi, mai da masa ita salin alin, kai ma ka karɓi kuɗinka salin alin. Allahu akbar. Wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Yau dan Allah kana da wannan a cikin tsarin shari'ar mu a yau? Ba mu ce babu ba, amma abun ne da wahala, gurguwa da auren nesa da wahala, har ta kai mutum yana iya sayan adalci, ya sai justice a yau, ya ba da kuɗi ya murɗe a ga alƙali kuma shi kenan. Labarai na zuwa mana sai ka iske jarirai ko kuma yara masu gado sai a murɗe gadon saboda an ga wanda za a gani in ya kawo da tsoron Allah gefe. A murɗe wa mace mai tumuni irin na zakka, ba zakka ba zan ce na gado, ko ba haka ba, mace za ta ci nawa? Tumuni 1 cikin 8. Miji ya mutu, misali nake baku, miji ya mutu ya bar naira miliyan 80 ka ɗauka. Kuma yana da ɗa da ita ko da wata matar ba ita ba. Jama'a, menene rabonta anan? Na'am? Nawa za a bata? Idan ka kasa naira miliyan 80 gida 8, ba 10 ba kenan? Shine rabonta. In ko babu haihuwa sai ka bata nawa? Za ka bata ainihin miliyan 20 ne. Ƙwarai kuwa.
Saboda menene ainihin wato 1 over 4 of 80? 20 abinda za ka ba ta kenan in babu ɗa. Amma nan wannan ina baku misali, to rubu'in aka bata ko tumuni, sai ka iske ana samu alƙali ce to kafin ki samu tumuninki nawa zaki bani? To mu ce muna son mu zauna lafiya? A shari'ar musulunci ba maganar cin hanci sam. Alƙali in ya ci hanci to a tsige shi, a raba shi, saboda tushen adalci da Allah ce wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'idhukum bi inna Allaha kana sami'an basira. Ma dalla da irin wannan wa'azi da Allah ke muku. To yau kamar yadda na sha faɗa, a Najeriya ba ma cin hanci ba, mai hancin cinye shi ake a yau. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai Allah ya faɗa aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Abdullahi dan Mas'ud mun sha faɗa yakan ce idan ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu fa inna rabbaka wa khaliqaka wa malikaka yunadik wala yunadika illa li ya'idhaka fatta'iz liya'muraka fa'tamir aw liyanhaka fantahi, imma hadha wa imma hadha. Allah in yace ya ku masu imani, yace to fa'ir lahu udhnaka, ka ara mai kunninka, domin yana kiranka ne ko dai ya umarce ka to ka umartu din, ko ya hane ka to ka hannu. Ina to nan Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kuma nan Allah yana kiran mu ne da mafi darajar suna gaba ɗaya. Allah ya san ƙabilunmu, bai ci ya ayyuhal Hausa ba, ko ya ayyuhal Fallata, ko Alkanuri, ko Ibo, la, duk a ji wannan gefe. Wannan an yi ku ƙabilu da ƙasa-ƙasa kawai lita arabu don kusan juna ne, ba don alfahari ba. Shi yasa ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, bai ce wala tamutunna illa wa antum hausawiyun ko arab, la, wannan ba shi da wata kima a gun Ubangiji. To nan sai Allah ya kira mu da mafi tsadan suna, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kai ka ce mumine, mun ce na'am labbaika ya rabbana wa sa'adai, kaddara ka muka ce. Sai Allah ya ce kuma ku lura da ya ce ya alladhina amanu, mu ake nufi ko sahabai ake nufi? Ah, ka duba, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda suka yi imani, sahabbai ake nufi waɗanda su ne ayar ta sauko a kansu, su ake nufi kaɗai specifically. To shi kenan mu mun zama raɓadanni kenan, in ji Bahaushe, amma wato mun ci albarka kenan. To shi ne ma'abota ilimi ke cewa humul ma'aniyuna asalatan min haisul asala, humul ma'aniyun, saboda humul mukhatabuna bil asala, su ne asalin waɗanda ake kira. Ah, to kai kana wurin ne lokacin? Ai baka wurin ai. To amma saboda albarkacin kayi imani sai Allah ya tashe mu level guda ɗaya. Allahu akbar. Shi yasa alladhina kafaru na jiya, wanda ya kafirci suna tare. Allah ya kiyaye. Shi yasa kullum ka kasance cikin kwambata alkhairi. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. To haka mu sani wannan sahabbai ake nufi kafin wani, ko ba a ce da kai komai ba, wannan ya ishe ka kasan darajar sahabban Annabi Muhammad, da darajarsu, da matsayinsu, da falalarsu, da ɗagawar matsayinsu, wanda mun sha faɗa jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ba wanda ke kasa gane wannan Sai wanda shaidan ya wanke masa hannu aka zuciya ta zama bakakirin da rashin imani da da'awar musulunci wanda yake dan jabu. Allah ka tsare imaninmu. Ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah wa ati'u Rasul, ku bi Allah, ku bi manzo. Kun ga sai ce wa ati'ur Rasul. Ar-rasul mu'arraf bil alif wal lam, ma'ana ku bi Allah da manzo, kuka ce da manzan nan, tunda mu'arraf ne ai, ko ba haka ba? Ku bi Allah, ku bi manzo. Wani manzo ake nufi a nan? Annabi Muhammad sallallahu manzo ne na Allah, manzo ga dukkanin halitta. Dan ya ce ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhiran walakinna akthara ya'lamun. A cikin suratu Saba'i, ba mu aiko ka ba face ga dukkanin halitta, a cikin Saba aya 28. Kuma ya sake cewa qul ya ayyuhan nasu inni rasul alaikum jami'a, ni manzon Allah ne gare ku gaba ɗaya, a cikin suratul A'raf. Kenan manzancin manzon Allah wato gagara ba ne, ba shi da iyaka, ba shi da gefe, an ake shi ne, ba wanda ke da wani dalili na kin imani da manzon Allah da zai tsira, dan saƙon ya kai. To shine malamai suke ta wata matsala, suka ce to shikenan, yanzu kaddara in akwai wani yanki a duniyar Allah nan da ba su taɓa jin labarin manzon Allah ba, to ya lamarin su? Sai muka ce lamarin su na ga Allah kawai, kar ka shishigi. Ka ce ba a san annabi ya bayyana ba, da wahala, saboda Allah da ke nufin a tsira sai da ya yaɗa saƙon da kanshi jalla jalaluhu, ko ba haka ba? To zaka Allah ta'ala ce ku bi Allah, ku bi manzon shi, kuma ma'anan manzon Allah ne shi da ya hana. To ku bi Allah da manzo, sannan wa ulil amri minkum, da jagorori cikinku. Ma'abota tafsiri sun ce ulil amri ana nufin shugabanni ne. Wasu ma suka ce malamai ake nufi, domin su ne jagorori da suke kulla mana alaƙa tsakanin duniyarmu da kuma lahirarmu, domin su ke wakiltar kujeran Annabi Muhammadu. Shi yasa su suka fi cancanta su kasance suna da kamun kai da natsuwa da kaffa kaffa saboda mutunci da saƙon addinin. Abu ne mai sauƙi wani mutum laka-laka in yi abin tsiya ba mai damuwa da shi. Wa haka ba waɗannan su ne ulul amr a wannan lokacin, domin suna bin dokokin Allah ya ce, annabi ya ce. To sai aka sami sabatta juyata a yau, juyin yar masu gane, kuma sun yarda da bin Allah gwargwadon hali. To ku yi musu da'a in ba sabon Allah suka yi ba. Ku bi Allah, ku bi manzanni, ku bi manzo da ke da e da a'a a kan. To in ku har haka ne, malaman ku suna kan sahun gaba. Wani abu kai ka ce kaza, ni na ce kaza, shi ma ce, aka dinga jayayya. To farduhu ila Allah wa Rasul, ku mayar da neman mafita zuwa ga Allah, Rasul. Na ba ku misalin inda aka sami dragon. Ita ta ce tun da an ɗaura mana aure tukun ba mu saki labule ba tukun tsakaninmu. Ya halatta ‘yata ka aure ta, ni na haƙura. Ya ce ke ban taɓa ji ba. Ta ce haka ne, ce ba haka ba ne. Wake da gaskiya? Kun ce ita ce, ni ma na da ita ke da gaskiya, amma ku kawo dalili, ku kawo sinadarin gaskiyar. Allah ya ce cikin matayen da suka haramta ku aure su da yarinya shamiya. Ka san shamiya? Ka auri yari, ka auri mace ta taho da yatta, ba yarka ba ce, ana kiranta a gidanka. Ago tudu da gangare ta ce ke ɗauki ruwa ki kai babanki. Shi kuma tana kawo ruwan da ya ganta ya ce Allahu akbar, Allah sarkin halitta. Sarkin halitta? To wai wannan misali ne cikin misalai masu yawa da za ku iya samu a cikin rayuwa. Saboda idan kuka yi ja in ja cikin wani abu, ku mai da shi zuwa da manzansa, manzo ya mana hukunci. Mai Allah ta'ala ya ce, misali an taɓa ce da Annabi sallallahu alaihi ko za ka auri 'yar Hamza, Sayyidina Hamza. Kun san alaƙar Sayyidina Hamza da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me alaƙar?
Baffan shi ne.
آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا.